Sunana Rabi'u Rikadawa. To takaitaccen tarihi, idan kana maganan tarihi sai a riƙa maganan yadda mutum ya taso haka da sauransu. Ni dai a nan garin Kaduna aka haife ni, amma iyayena 'yan asalin jihar Kano ne. Kuma da irin na taso ɗin nan, abin da na fara yi shine aka kai ni makarantar allo. Irin yadda kake abun nan da kuke ganin yara haka ana ta kai kai kun dame mu da 'yan kwanuka nan, ana almajirin nan sun cika fitina. To mun yi irin wannan, sai dai gaskiya mu a zamanin mu irin wannan barar ba mu bara ta neman kuɗi haka ko wani abun nan ba. Bara ce ta in za ka samu ka ci ka je kai karatu. Gaskiya da ba abin da nake sha'awa kamar in zama direba. Direban nan kuma na babban mota. Yawwa. Na yi sha'awar in zama ma'aikacin gona. Na auna, na auna, na ga wannan kai kamar ba zan iya ba. Sai na sha'awar in zama direba. Wato ina burin da ni ina son tafiye-tafiye. In ganni yau ina Fatakwal, an yi min misali nan Kaduna nake zaune, sai aka ce na ɗauki kaya na kai Fatakwal. Daga Fatakwal sai aka yi min lodin, watakila sai aka yi min lodin Katsina. Ina ji ina gani in taho in zo gari na, sai dai in ɗan tsaya in kwana da motar a nan, kashe garin ƙara ba gari na ne, amma kuma kaman ba gari na ba, na zo kaman baƙo, na kwana ɗaya na wuce. Daga nan in kaɗa a yi min lodin Gombe ko Maiduguri, haka dai in ga ina ta trotting ɗin duka irin jihohin nan. Abin da na riƙa sha'awa kenan. A to ai baiwa mutane ne za su iya gane cewa mutum, sai su gane based on abin da kake, sai a ce ai shi yana da baiwar kaza. Muddin aka ce miki bana set, saboda yanayin aikin ni musamman gare ni na tafiye-tafiye ne. Saboda ko maganar da nake yi misali, shekaran jiya na dawo garin nan, gobe kuma ƙara fita zan yi. Kuma babu mamaki in fita in sati ɗaya ko sati biyu ko wani abu makamancin irin wannan. In kuma ina gari, in ban da abin yi, in dai ina gida, to dama jazaman ne da safe in bayan dai normal day an tashi da asuba an je masallaci an dawo an zauna da yara an ɗan yi karatun Ƙur'ani an waye waye, masu zuwa makaranta sun tafi waye waye da sauransu. Zan ɗan koma saboda ba zan ka ban cika ni ban gaskiya ban san an ce likitoci sun ce yana da kyau a riƙa karyawa da wuri, ni ban iya ba wallahi. Saboda ni da ike in na karya ɗin kwanciya zan yi. Sai na ga ban ga dalilin zan ci abinci kuma in kwanta ba. To nakan koma in huta, sai kiga sai wuraren ƙarfe 10 ko 11 haka, 10, 10, 9, 10 haka zan tashi. Daga nan na fito falo kafin in tashi zan an kintsa breakfast, zan zo in zauna in yara suna nan ba su tafi makaranta ba a hira, wasu sun riga sun karya. Amma fitowa daddy ya zo zai abin nan, sannan za a zo za a ci abincin da daddy zai ci. In kuma ba sa nan daman zan zo in karya abina, ina nan zaune kuma har ina ɗan hira idan madam tana nan ba ta aiki, muna zaune ana hira, sai kiga ana maganan 12, sai kiga ana maganan kiran sallah. Wani sai wani lokaci shikenan sai in tashi a yi alwala a je a yi sallah, inda yara a tafi tare da su. A je a yi sallah a dawo, daga nan sai in yi wanka, sai kuma in ƙara dawowa in zauna lokacin an gama na rana in ƙara ɗiban girki. Haka dai za a yi ta hira. To in yamma ta yi haka, to shine akwai ina da studio na a nan Kaduna, sai in ɗan fito a nan filin Mogadishu, sai in ɗan zo in ɗan leƙa studio idan ina da ɗan wani abu misali ko talla ko na rediyo haka ko wani abun nan ko zan yi meeting da wasu haka da sauransu, sai in zo sai a ɗan gana da wasu abubuwa makamantan irin wannan. Wannan shine. Amma ba da wani special abu na bayan wannan. Whether introvert, extrovert, kind of irin mutumin nan mai shiru-shiru. Ai ni ba ka taɓa cewa ni ba zan, ni gaskiya ba mai shiru-shiru, ba mai shiru-shiru ba ne. Babban tashin hankali na. Babban tashin, yanzu na gama gaya miki in ga an yi ba daidai ba. Babban tashin hankali na in ga an yi rashin gaskiya. Wallahi har tuƙuƙi zan ji ina yi. Har tsuma zan ji ina yi. Saboda ni abin da nake tunani, duk wanda ya ba daidai ba, kai rashin gaskiya, sai in ga inda za ka yi haƙuri kai gaskiyar, burin ka fa zai cika. To amma kuma sai in ga wai ka yi ba daidai ba. Ko kana wani ƙumbiya ƙumbiya za ka yi rashin gaskiya. You know? Wannan abin shi ke tada min da hankali. A generally abinci dai a na tsohon almajiri, kin san in na ga tuwo dai kam dole ne. Na fi son na shinkafan nan. Fulatanci? A Fulatanci ya fi burge ni. Kai! La ilaha illallah. Wallahi da kika faɗi ƙosan nan har kin tada min da hankali.
Ai ƙosai, ƙosai, la ilaha illallah. Wacce ta ƙirƙiri ƙosai, ina gaya miki da a ce zan ganta, zan mata kyauta ta musamman. Domin shi ƙosai idan ya sami shi ƙosai ba ta inda baka ci, in ka same shi da burodi, ka buɗe tsakiyan nan ka jera shi. Ka yi wani irin sandwich ne naka na gargajiya wannan idan ka ci wannan da safe, dakali ne kai sai dai ka bi kawai kana yayyafa masa ruwa har yamma, har rana. Ɗan wake har yanzu ina cin ɗan wake. Shi dambu sharrinsa dambu shaƙe mutane. Amma aka ce in zaɓi ɗaya ina ga zan fi son na bikin Argungun tunda dai ai a ruwa suke. Tsire ka samu balangu ƙuryana daga shi daga naman nan sai ɗan yaji da aka sa da kuma man da aka yi abun nan ai yafi. A na fi son zoɓo. A zoɓo ina shan zoɓo sosai. Ina yin karin maganganu iri-iri, su tuntuɓe daɗin gushi, su well, ga karin magana ina da wani famous karin magana ina duk wani san zai iya tunawa da shi, amma kuma da aka yi maganar yanzu sai na ji kamar ya gudu ne. Akwai su. Misali a ce tuntuɓe daɗin gushi wanda za a ga cewar kusan shi daman ƙara encouragement ne yake ƙara baka. Idan kana neman wani abu ko kana cikin kan wata harka sai aka samu cikas. Shi dai tuntuɓe ai cikas ne. Kana cikin tafiyarka akan hanya dangwai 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 sai kai tuntuɓe ranka zai ɓaci saboda baka so ka yi ba. You know? To amma kuma sai ka ga tap tap ɗin nan da kai sai ga ya ɗan ƙara maka gaba. To haka shi ma ko da irin me yake da suna ka ɗan samu cikas a wani harkar ka shine tuntuɓen. So kuma ka ga sai ya tsaka sai ka ƙara strategizing shine daɗin gushin sai ka ƙara don ƙara ci gaba.